Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma jin irin mummunar ta'asan da 'yan bindiga suka aikata wa masallata a daidai lokacin da suke sallan tarawi, inda 'yan bindigan suka kutsa har cikin masallaci suka buɗe musu wuta tare da kashe wasu adadin mutane masu yawa da kuma jikkata wasu mutane. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindigan suka ƙara kashe wasu mutane akalla wanda yawansu ya kai kusan mutum 50 a nan yankin jihar Zamfara a wani mummunar farmaki da 'yan tada kayan bayan suka kai, inda 'yan bindigan suka kai wani mummunar farmaki a Dutsen Ɗan Ajiya da ke yankin jihar Zamfara, inda za ku ji inda suka kashe akalla sama da mutane 50 tare kuma da raunata wasu da dama. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da wani mummunan hari da ya faru a ƙauyen Dutsen Ɗan Ajiya da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara, inda za ku ji 'yan bindiga suka kashe mutane 50 tare kuma da ƙona kusan dukan ƙauyen. Wasu 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki wani ƙauyen Dutsen Ɗan Ajiya da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara, inda suka ƙona kusan dukan ƙauyen tare da kashe akalla mutane 50. Shugaban ƙaramar hukumar Anka, wadda kira da suna Bashir Musa Anka, ya dai tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika a wata tattaunawa da manema labarai a ranar Litinin da ya gabata. Mazauna yankin sun ce maharan sun toshe dukkan hanyoyin shiga da fita domin hana jama'a tserewa, sannan suka rinka harbi babu kakkautawa, inda suke harbi kan mai uwa da wabi, babu yaro babu babba, lamarin da ya haddasa firgici da kuma gudun ceton rai, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoton Giro 24 TV ta samu. Bashir Musa Anka ya ce mazauna ƙauyen sun yi artabu da 'yan bindiga da misalin ƙarfe 3 na rana har zuwa misalin ƙarfe 6 na yamma, amma bayan alburusansu sun ƙare, maharan suka samu rinjaye a kansu. Wato dai a taƙaice, al'ummar wannan ƙauye sun yi fito na fito ne da 'yan bindigan, aka ta fafatawa kusan na awanni 3 tun daga ƙarfe 3 na rana har zuwa ƙarfe 6 na yamma ana fafatawa tsakanin 'yan bindiga da kuma 'yan gari, wanda daga bisani alburusan al'ummar garin ya ƙare, inda daga nan ne 'yan bindigan suka samu nasara a kansu, wanda sai da suka kashe akalla kusan mutane 50. Ya kara da cewa dukkan rumbunan ajiyar hatsi na ƙauyen sun ƙone su tare da lalata kusan kashi 2 cikin 3 na gidaje da kuma dukiyoyin al'umma da ke wannan yankin. Shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana cewa matsalar tsaro ta daɗe tana addabar yankin Anka ta Yamma, inda cikin watanni 2 da suka gabata aka samu har-hare makamantan haka. Yankunan da hararen ya fi shafa a ɗan tsakanin nan su ne Barayar Zaki, Waramu, Matsifi da ma ƙauyen Tangar na Gode, kamar yadda wato Bashir Anka ya bayyana. Malam Bashir Anka ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da ya gaggauta ɗaukar matakan da suka dace tare da kai agajin gaggawa ga garuruwan da wannan mummunar aika-aika ya shafa. Sai dai kuma wani mazaunin yankin wadda kira da suna Malam Shafi'u Anka ya ce ƙauyen mai gidaje tsakanin 160 zuwa 200 ya koma kufai, inda gidan mai unguwa da masallaci kaɗai suka tsira a wannan mummunar farmakin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai. Ya ce an rawaito harin ya biyo bayan kin amincewar mazauna ƙauyen su sasanta da 'yan bindiga da suka farmake su, kamar yadda rahoton Punch ta tabbatar. Haka zalika, Abdullahi Sani mai shekaru 41 ya ce an kashe masa 'yan uwa uku a harin, kamar yadda ya ce babu wanda ya barci jiya, duk muna cikin raɗaɗin abin da ya faru, kamar yadda Abdullahi Sani ya bayyana. A cewar sa, mazauna yankin sun sanar da jami'an tsaro da hukumomin yankin lokacin da suka hango sama da babura mutum 150 ɗauke da muggan makamai, inda suka hango maharan sun ɗauki makamai suna nufowa garin. Sun bayyana kan cewa sun sanar da jami'an tsaro da kuma hukumomi, amma kuma duk da haka ba su samu wani taimako ba har sai da aka kwashe tsawon awanni ana fafatawa. Wani ɗan majalisar da ke wakiltar Bukuyum ta Kudu wadda kira da suna Hamisu Faru ya ce maharan sun mamaye ƙauyen tun misalin ƙarfe 5 na yammacin Alhamis har zuwa kusan ƙarfe 3:30 na asubahin Juma'a, suna ƙona gine-gine tare da harbin mutane da suka yi ƙoƙarin tserewa. Sannan kuma babu wani ɗauki ko kuma wani agaji daga hukumomi a daidai lokacin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai harin. Sannan kuma kazalika dai a yankin ƙauyen Ware, a nan ma dai wasu 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki inda suka kashe wasu mutane da dama. Amma dai kafin nan dai bari dai mu kai ga rahoton da 'yan bindiga suka garzaya zuwa cikin masallaci, inda suka kashe mahara a daidai lokacin da suke guda inda suka kashe al'umma a daidai lokacin da suke gudanar da sallan tarawih a cikin masallaci.
A nan yankin jihar Kebbi da masalla inda 'yan bindigan suka kai mummunar farmaki. Kai hari masallaci ana sallan tarawih a jihar Kebbi ya tayar da hankali a Najeriya, inda jama'a da dama suka fara tur da Allah wadai akan cewa tabbas wannan al'amari na 'yan bindiga ko kuma mu ce 'yan tada kayan baya na Lakurawa da ake zargi a yankin jihar Kebbi, inda su ne dai so kai wannan mummunar farmaki. Abin ya fara wuce gona da iri, domin yanzu ce ta kai ta kawo cikin masallaci 'yan ta'adda suke shiga, to kenan a ina mutane za su sa kansu? Rahotanni sun nuna cewa maharan sun kai harin ramuwar gayya ne kan fararen hula bayan ragargazar da dakarun Najeriya suka musu a baya. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, wato hadimin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Bashir Ahmad ya buƙaci a ɗauki mataki wajen kawo ƙarshen irin waɗannan munanan har-hare. A bayanin da ya yi, Bashir Ahmad ya bayyana cewa tsantsar rashin imani ke kai hari kan mutane na tsaka da ibada a watan Ramadana. Kamar yadda ya ce, hararen da 'yan ta'addan Lakurawa ke ci gaba da kaiwa kan fararen hula marasa laifi suna matuƙar tayar da hankali kuma ba za a amince da su ba. Sun kai hari wani masallaci a daren jiya a jihar Kebbi tare da kashe masu ibada a wannan wata mai alfarma, kamar yadda ya bayyana, inda ya bayyana kan cewa dole ne dai su tir da kuma Allah wadai da wannan mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan su kai. Inda mutane da dama da ke ci gaba da yin martani da kuma yin tir da Allah wadai, inda 'yan bindigan suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Duk da dai an bayyana akan cewa wa'annan dai 'yan tada kayan baya ne talakurawa a yankin jihar Kebbin, inda suka kutsa a cikin masallaci da suka kashe mutanen da ba zuba ba su gani ba. Inda dai yanzu dai a yankin jihar Kebbin aka bayyana akan cewa 'yan bindigan da suka kai wannan mummunar farmakin sun dai kashe mutane huɗu nan take. A bisa dai rahotanni da muke samu, inda bayanai suka nuna cewa 'yan ta'addan ƙungiyar Lakurawa ne suka kai mummunan hari kan mutane suna tsakiyar sallar tarawih a yankin jihar Kebbi. Bayanai sun nuna cewa 'yan ta'addan sun buɗe wa masallata wuta suna cikin sallah a daren jiya a ranar Laraba a garin Daɗin Kowa da ke yankin ƙaramar hukumar Maiyama ta jihar Kebbi da ke can arewacin ƙasar ta Najeriya. Wani mai amfani da kafar sada zumunta ta S wadda Bakatsine, wanda ya saba kawo labaran matsalar tsaro, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika. Da yadda ya saba kawo rahotanni, wanda ya saba kawo labaran matsalar tsaro, ya tabbatar da faruwar wannan mummunan aika-aika a shafinsa da safiyar ranar Alhamis. Ya ce maharan sun farwa mutanen ne suna tsaka da sallar tarawih, ibadar da musulmi ke yi a watan azumin Ramadana domin neman yardan Allah. Rahoton ya nuna cewa an kashe mutane da dama, wasu da yawa kuma sun jikkata, sannan an keta alfarmar masallaci wanda yake matsayin wuri mai tsarki ga musulmai. Masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, wato Zagazola Makama, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar al'amari a shafinsa na X, kamar yadda Giro 24 TV suka tsinci rahoton. Ya ce mutane huɗu ne suka rasa rayukansu a harin, wanda ake zargin mayaƙan Lakurawa sun kaddamar domin ɗaukar fansar abin da sojoji suka musu. Majiyoyi sun ce maharan sun kutsa garin suka buɗe wuta kan masallata, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu, yayin da wasu biyar suka samu raunuka daban-daban. An garzaya da waɗanda suka jikata zuwa wani asibiti domin neman magani, kamar yadda Zagazola ya bayyana. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da aukuwar lamarin ga wakilin Legit Hausa. Ya ce ba a kammala tantance yawan waɗanda suka mutu ba. Matashin ya tabbatar da cewa abokinsa ɗan agajin Jibwis na cikin waɗanda aka kashe a harin, inda ya addu'ar Allah ya karɓi shahadarsa. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan dai 'yan tada kayan baya ta Lakurawa suna yawan kai munanan farmake-farmake ne a yankin jihar Kebbi, wanda a baya sun kashe mutane da dama tare kuma da sanya wasu makudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin da za a biya kafin su ƙyale mutane su fara zuwa sauraron wa'azin watan Ramadana da kuma gudanar da sallah. To yanzu dai gaya sun fara gudanar da munanan ta'asan nasu akan al'umma, mutanen da ba su ba su.